والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sare mana haɗuwa a wannan safiya ta Alhamis, 8 ga watan Rabi'in al'akhir, a shekara ta 1444 na hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 3 ga watan 11, shekara ta 2022 na lissafin miladiyya. Darasinmu na 147 a karatun littafi mai albarka, littafin Ar-Risala na Ibn Abi Zaidin Al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala, Malikun As-Sagir. A muna babun fi salati ala al-janaizi wa du'a'i lil mayyit. Makon da ya gabata, malam cikin abin da muka karanta, bayan bayanin falalar halartar sallah da kuma raka gawa zuwa kabari da abin da ya zo na maganar ƙiratsi, sai shiga maganar addu'a. Ya ce wa yuqalu fi du'a'i alal mayyiti ghairu shay'in mahdudin wa dhalika kulluhu wasi'un. To inda za mu tashi yau shine inda ya ce wa min mustahsani ma qila. Wato tunda ya ambaci cewa babu wani abu iyakantacce da za a ambata dangane da addu'a ga mamaci, abin nufi shine halatta da ba da dama ita addu'a ga mamaci, za a iya yin duk abin da yake ya ƙunshi nema masa gafara da afuwa. Shi yasa suka ce ko da a matsayin wajibi kawai cewa ya Allahumma gfir lahu ko Allahumma afu anhu, a matsayin cika wajibi ta yi. To amma nan sai yake kawo daga cikin abin da aka kyautata faɗarsa nan, kamar yadda Malam Al-Hattab ya ambata a sharhin Mawahibul Jalil, sharhinsa na Mukhtasar Khalil, yake ambata cewa abin da ya zo a Mudawwana shine faɗin al-Imam Malik cewa babu wani abu ayyananne iyakantacce da ya zo na addu'a, amma an ruwaito daga Abu Hurairah ce don haka komai mutum ya ambata na addu'a yayi. Sai ce amma ruwaito daga Abu Huraira, wannan cikin Muwadda ya ambata cewa suna Abu Huraira in ya ga jana'iza ya tsaya a kanta, yakan faɗi wasu daga cikin lafuzzan da zai kawo mana a nan, mun zo wurin zan ambata mana insha Allah. Yace wannan shine asali. Wala Allah malam ya tsaya akan wannan gwargwadon hadisan da suka zo masa, amma kamar da na ambata mana in ba ku manta ba darasin da ya gabata, cewa akwai hadisai da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na bayanin abin da sahabbai suka ruwaito na jin abin da suka ji dangane da addu'ar da ya akan wasu daga cikin mamata da suka rasu, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halarci a sallah a kansu. Ba laifi mu ji wasu daga cikin waɗannan riwayoyi da suka zo, kamar da Malam Albani ya kawo a cikin Ahkamul Jana'iz, zai amfani. Me yasa zan shiga wannan dalili? Idan akwai riwaya da aka ruwato daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan addu'a, to kamata yayi mutum ya zama wannan abin da aka ruwaito din shi mutum ya karanta.
Kullum a riƙa girmama manzo Allah sallallahu ta wannan gefe. Wannan baya nufin abin da ya zo a littafan fiqihu ko akwai rashin girmama manzo Allah. A'a, kun sani kullum kuma muna nanatawa. Saɓani da ya auku tsakanin ko mazhabobi ko malamai dai umuman a mas'aloli na fiqihu, sababinsa galibi shine waɗannan abubuwa, ko wani hadisin bai zo wanda yake an dangana masa wannan mazhaba ba, kamar Imam Malik, kamar Abu Hanifa. Akan samu wasu matsaloli da musamman ma Abu Hanifa an fi samun wannan a gurinsa, saboda maganar nisansu da lokacin riwayar. Al'imam Malik shi ma kaga a matsayinsa na malami ga al'imamu Shafi'i, Shafi'i malami ga al'imam Ahmad bin Hanbal, za a ga lokacin tattara hadithai da riwayoyi da sauransu sun fi fantsama da yaɗuwa a lokacin Shafi'i da Ahmad bin Hanbal. Yadda yake zamanin Ahmad bin Hanbal ya fi na zamanin Shafi'i, yadda yake zamanin Shafi'i ya fi na zamanin Maliku, yadda yake zamanin Maliku ya fi na zamanin Abu Hanifa. So waɗannan abubuwan su ne sababi, ba magana ce ta wannan ya bin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya makale wata riwaya ba. Kuma mazhabobin nan kamar da muka kullum muke ambatawa, ba a gina su don son zuciya ba. Yawwa, asalin mazhabobin nan duk na sunna ne, ba a gina su don son zuciya. Saɓanin da ke tsakani na waɗannan matsaloli ne. Wannan hadisi ya zo wa imamin, wannan bai zo masa ba, saboda bai zo masa ba kuma ya fidda fatawa akan abu. Kamar misali mazhabar Abu Hanifa, kullum kamar da muke ambatawa, dalilin kasancewar sun an gina ta ne akan fatawoyin malamai. Shi yasa ko a ɓangaren usulul fiqh ake kiran su mazhabar fuqaha'u, saboda fatawoyin su ne asali da aka gina usul din akai. Sauran kuma ana kiransu mutakallimin saboda a babin usulul fiqh sun bi ka'idojin ilimi na yadda magana take da lafuzza da lalatul alfaz da makamantin waɗannan wajen.
Ai zancen da ya fi muhimmanci a gunsa shine a bashi masauki. To ya Allah, ka bashi masauki na karimci da kulawa da kuma duk abin da zai kyautata masa. Wasi' mudkhalahu, ka buɗaɗa masa mashigarsa, mana a yalwata masa kabarinsa. Waghsilhu bil ma'i wath thalji wal barad, sannan a wanke shi, ya Allah ka wanke shi da ruwa da kankara, da athalji wal barad duk kankara, akwai mai zuba akwai kuma mai wato kwaya-kwaya. Wa naqqihi min al khataya, Allah ka wanke shi ka tsarkake shi daga zunubai. Al khataya ba kurakurai ba ne, zunubai ake nufi. Kama naqaita, kamar yadda ka tsarkake, a wata riwayan kama yunaqqa الثوب الأبيض من الدنس, wato farar tufa, kamar da ake wanke farar tufa daga ƙazanta. Wa abdilhu, ya Allah ka musanya masa daran khairan min dari, gidan da yafi nasa, wa ahlan khairan min ahli, da ahli mutanen gida a canza masa fiye da nasa, wa zaujan, da mata fiye da tasa. Wa adkhilhu aljannata, ka shigar da shi aljanna. Allah ka tsare shi, shine wa a'idhu min azabil qabri, ka tsare shi daga azabar kabari, wa min azabin nari, da kuma azabar wuta. To kaga duk wanda ya ji wannan ai zai ce ina ma shine ya same ta. Wannan yana Muslim da Nasa'i da Ibn Majah, Ibn al-Jarud, al-Baihaqi, at-Tayalisi, Ahmad bin Hanbal. Wannan siyaƙin na Muslim ne. Sannan akwai mutsallake saboda ba shine maqsudin hadisi, kawai so muke mu ji irin addu'o'in. Akwai hadisin Abu Huraira, shine na biyu. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza salla ala janazatin yaqul, in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana salla ga mamaci yakan ce: Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, ya Allah ka ji kan ai ka gafartawa masu rai a cikinmu da matattunmu, wa shahidina wa ga'ibina, da wanda suke nan a cikinmu da wanda ba sa nan, wa saghirina wa kabirina, da ƙanananmu da manyanmu, wa zakarina wa unthana, da mazanmu da matanmu. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam, ya Allah wanda ka rayar da shi a cikin mu to ka rayar da shi akan musulunci. Wa man tawaffaytahu, wanda ka karɓi ransa kuma ya Allah daga cikin mu, fatawaffahu ala al-iman, ka karɓi ransa akan imani. Can islam, nan imani, kowanne ya zo nan lafazin Abu Dawud ne kamar da za mu zo mu ji. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tudillana ba'dahu. Akwai riwayar wala taftinna ba'dahu. Wannan yana Ibn Majah wal Baihaqi da Abu Dawud da Tirmidhi, Ibn Hibban, ga sunan dai da yawa. Riwaya ta uku, hadithin Wathila ibn al-Asqa radiyallahu anhu, ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala rajulin min al-muslimin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah akan wani daga cikin musulmi da ya rasu. Fa asma'uhu yaqulu, sai na ji shi yana cewa a cikin addu'arsa: Allahumma inna fulana ibn fulanin fi dhimmatika, ya Allah wane dan wane. Wannan ya nuna za a iya faɗin suna ga wanda ka sani, in ko zuwa kai baka sani ba kawai ba sai ka faɗi sunan ba. Inna fulana ibn fulanin fi dhimmatika, ya Allah yana cikin dhimmarka, ya koma gare ka, kai za ka ne mai ɗaukar nauyin komai nasa, shine fi zimmatika. Wa habli jiwarika, yanzu naka ne kenan, kai ne mai kula da shi, ina igiyar maƙotakarka. Faqihi, ya Allah ka tsare shi fitnatal qabri. Faqihi haka za karanta, fa'un gini ne alama qablahu kamar ta sababbiya. Dan haka ya Allah ina roƙonka qihi, ka tsare shi. Shine lafazin addu'ar. Wa adhako wa qihi fitnatal qabri, Allah ka tsare shi daga azabar kabari, wa azaban nari, da azabar wuta. Wa anta ahlul wafa'i wal haqqi, ya Allah kai ne ma'abucin cika alƙawari, in an yi daidai Ka ba da sakamakon daidai. Faghfir lahu warhamhu, Allah ka gafarta masa ka ji kansa, innaka antal ghafurur rahim, lalle kai ne mai gafara mai jin kai. Wannan ta zo ita ma Abu Dawud, Ibn Majah, Ibn Hibban, Ahmad bin Hanbal. Na huɗu da kansa za mu tsaya shine an Yazid ibn Rukana ibn al-Muttalib, kamar na ambace su makon da ya gabata ko haka dai sama sama. Qala wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qama lil janazati li yusalli alaiha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya tsaya kan janaza ko gawa zai mata sallah, qala yana cewa Allahumma abduka wa ibnu abdika ihtaja ila rahmatika, ya Allah bawanka dan baiwarka yana buƙatar rahamarka, wa anta ghaniyun min azabi an azabihi, ya Allah kai kuma mawadaci ne daga azabarsa, ma'ana baka buƙatar ka azabtar da shi. In kana muhsinan fazid fi hasanatihi, idan mai kyautatawa ne ya Allah ka ƙara masa a kyautatawarsa, wa in kana musi'an fatajawaz anhu, in kuma mai munanawa ne Allah ka ƙetare masa, Allah ka yafe masa. Thumma yad'u ma sha'a an yad'uwa, sannan ya ci gaba ya roki abin da yake so. To wannan mahallin da kuma hadithin Abu Umama wanda shi ma na ishara a kansa makon da ya gabata, da yake cewa fa akhlisu lahu du'a, sannan ka kyautata masa, ka tsarkake masa yin addu'a. Yana cikin dalilai ga waɗanda suka ce an ba da dama duk wata addu'a ma ta alheri dai da mamaci za a iya masa, to za ka iya masa. An gane, ba a takaita ka dole sai wannan ba, amma in za ka yi to ka fara dai da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya saba yi akan mamata. Amma in ka yi wanda ba shi ba, muddin dai ba lafazi ne da ya saba wa shari'a ba, to babu matsala. To daga cikin abin da aka rawaito, yanzu mu koma littafin. Daga cikin abin da aka rawaito na abin da mutum zai faɗi a addu'a ga mamaci shine ce wa min mustahsani ma qila, daga cikin abin da aka kyautata faɗinsa fi zalika an yukabbira, shine mutum ya kabbara, thumma yaqulu. Nan ya kawo mana siga da kaifiyar yadda yake a mazhabar Malikiya cewa ba a karatun Ƙur'ani akan mamaci, yadda yake a mazhabar Malikiya kenan. Amma ya tabbata daga hadisai ingantattu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan karanta Fatiha a kabbarar farko, ya salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kabbara ta biyu, kabbara ta uku kuma shine zai wa mamaci addu'a ko mamata gwargwadon suwaye a gabansa. An gane, kabbara ta huɗu kuma ko a yi sallama mubasharatan ko kuma a yi addu'a ga umumin musulmi kamar da zai kawo mana a nan za mu ji. An gane? To sai shi ya kabbara, thumma ya ƙulu, sannan ya ce alhamdulillahi alladhi amata wa ahya, yabo da godiya su tabbata ga Allah wanda amata wa ahya, shi ke karɓar rai, shi ke rayarwa. Walhamdulillahi alladhi yuhyi al-mauta, yabo da godiya su tabbata ga Allah wanda shi ke rayar da matattu. Lahu al'azamatu wal kibriya'u wal mulku wal qudratu was sana'u. Al'azamatu wal kibriya'u, da girma da jin girma, wal mulku da sarauta, na'am, da mallaka da sarauta. Don lafazin mulk na sarauta ya ƙunshi kuma mallakar. Allah shine mamallakin komai kuma shine sarki akan komai. Wal qudratu da iko, was sana'u da ɗaukaka. Ɗaukaka nan ana nufin al'ulu, Allah Maɗaukaki ne, yana sama. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne akan komai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma innahu abduka. Sai a ci gaba da faɗin wannan. Mana bayan an yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce Allahumma innahu abduka, ya Allah wannan bawanka ne, wabnu amatika, wabnu abdika, kuma dan bawanka ne, wabnu amatika, kuma dan baiwarka ne. Anta khalaqtahu, Allah kai ne ka halicce shi. In mace ce sai ka juya ko? Yawwa. Allahumma innaha ko innaha amatuka ko wa bintu abdika wa bintu amatika. In mace ce sai ka juya koma haka. Anta khalaqtahu, ya Allah kai ne ka halicce shi, wa razaqtahu, kai ka arzuta shi, wa anta amattahu, Allah kai ne ka karɓi ransa, wa anta tuhyihi, kai ya Allah kuma kai ne mai rayar da shi, kai za ka rayar da shi nan gaba, wa anta a'lamu bi sirrihi wa alaniyati, ya Allah ka fi kowa sanin sirrinsa da kuma abin da ya bayyana. Ji'inaka shufa'a lahu, ya Allah mun zo gare ka ne don neman masa ceto, shine shufa'a a matsayin masu neman ceto lahu a gare shi. Fa shaffi'na fihi, ya Allah ka karɓi cetonmu dangane da shi. Ya Allah addu'ar da za mu yi masa Allah ka karɓe ta. Allahumma inna nastajiru bi habli jiwarika, ya Allah mu muna riko da igiyar maƙotakarka, ma'ana igiyar ba da kariyarka. Aljiwar nan yana nufin ba da kariya, igiya da take a sababinta Allah za ka ba shi kariya ka tsare shi, to muna roƙonka wannan lahu a gare shi. Innaka zu wafa'in wa zimmatin, ya Allah kai mai cikawa ne da riko da alƙawari, shine zimma, abin da ka ɗauki nauyi kana zartarwa shine zimma. Allahumma qihi min fitnatil qabri, Allah ka tsare shi daga azabar kabari, wa min azabi jahannama, daga azabar wutar jahannama. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu, nan bai kawo wa'afi ko ai tana gaba, ya juya wa'fu anhu sannan wa'afihi, wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu, wannan mun karanta ta ko, waghsilhu bima'in wa thaljin wa baradin, nan bai kawo alif da lam ba. Wa naqqihi min al-khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjan khayran min zawjihi. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi. Duk dai na shi abin da makaranto da ko? To kun ga duk ashe duk ma ga su wanda aka ruwaito din, ko da ba a ce dama an ruwaito wannan daga manzon Allah sallallahu daga hadisi kaza daga hadisi kaza, wanda kuma dama baya cikin ɗabi'ar littattafan fiqhu ambatan wannan abu kaza daga hadisi kaza aka kawo, kawai za su kawo maka shi yadda yake, saboda kai fi maqamit ta'lim ne, ana koya maka ne na kaifiyar yadda za ka yi. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani wa in kana musi'an fatajawaz anhu. Allahumma innahu qad nazala bika wa anta khairu manzuli, ya Allah wannan bawa ya sauka gare ka kuma kai ne babban mai masauki, manzulin bihi, faqirun ila rahmatik, mai buƙata ne zuwa ga rahamarka, wa anta ghaniyun an azabihi, ya Allah kai ba mai buƙatar azabtar da shi ba ne, mawadaci ne, ma'ana azabtar da shi ba zai amfane ka da komai ba, shine ma'anar wannan. Allahumma thabbit inda al-mas'alati mantiqahu, ya Allah ka tabbatar da furucinsa yayin tambaya da za a yi masa. Wala tabtalihi fi qabrihi bima la taqata lahu bihi, ya Allah kada ka jarrabe shi a kabarinsa da abin da ba shi da iko a kai. Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu. Tana da tsawo kenan, tana da tsawo kuma dama yana daga cikin abin da mu yanzu ba mu saba ba, daga an ce ana sallah kawai kabbarorin mutane suka fi damuwa da shi, ba a so, ma'ana za ga mutane da yawa ba sa son su daɗe a addu'a, ba laifi a daɗe a yi masa addu'a sosai, a roƙar masa Ubangiji duk waɗannan alherai. Ba shi da wata dama da za a yi masa, ƙarshen abin da za a yi masa kenan alaƙar mu da shi, sai daga baya a ci gaba da yi masa addu'a. To a zamani irin na yanzu ma suwa suke tsaya su damu da su ci gaba da yi wa mutum addu'a? Har 'ya'yan mutum galibi, 'ya'yan mutum da suka gaje shi, suka gaji dukiyarsa da komai, wasu da wahala a zamanin yanzu ka ga mutum ya yi sati guda ma ne baban nasa addu'a, ana gama zama makoki da mai shikenan ya shiga harkarsa, sai idan sun haɗu da wani ya tuna masa ya masa ta'aziyya, a lokacin zai tuno sai amin.
Ya ƙara shi kenan, an koma rayuwar duniya. Haka ko ba haka muke ba? Allah kyauta. Tana da yawa, mu samu inda za mu tsaya ko? Inda ya ce yawwa, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. To sai ce taqulu hadha bi ithri kulli takbiratin. To kaji ƙarshen kowace kabbara za a faɗi wannan, ba wai kabbara ta ɗaya kaza ba, kabbara ta biyu kaza. To mu tsaya nan ma tashi kan inda ya ce taqulu hadha din ko? Eh, in Allah kai mako na gaba sai mu ji kuma menene ya biyo bayan wannan. Musa alama inda ya ce taqulu hadha bi ithri kulli takbiratin, da shine zai zama darasinmu na 148 kenan ko? Insha Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta ma iyayenmu da suka gabata. Allah ka sa suna aljanna. Allah ka gafarta musu, ka ji kansu. Allah ka yafe musu. Ya Allah, muna roƙonka duk mamata musulmi da suka gabata, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka tabbatar da haske a kabarinsu. Addu'o'in nan duk da muka karanta, Allah ka yi musu, ka biya musu waɗannan buƙatu. Babu lokacin da mutum ke buƙatar waɗannan addu'o'i irin lokacin da ya riga ya tafi. Yanzu kowa gani yake ba yau zai mutu ba, ko babu mai kawo ta a kansa, sai kwaf ta zo sai wasu su faɗa cewa wani ya tafi. Amma kai gani kake kana shekara 80 nan, kana da shekara 90, 70, 60, kana ta burin ka ƙara wasu 40, 50 nan gaba. Ana ta plan, ana ta kintsawa, ana ta shiri. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka kintsa mana abin da ke shine mafi alheri ga rayuwarmu. Allah ka karɓi rayukanmu cikin imani. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, a karatukan baya da aka magana akan sallar mata.
Na'am.
Na'am, to an faɗi kamar yanayin kayan da mata za su saka idan za su yi sallah.
Na'am.
Yanzu kuma za kamar a makarantu yanayin uniform ɗin da ɗalibai suke saka kamar mata.
Na'am.
Suna yin sallah a cikin su kamar a makarantu.
Cikin makaranta.
Yanayin kayan nasu da aka saka.
Sai a gyara shi, duk abin da ba daidai ba wajibi ne, in ba haka ba sai sallah ta ɓaci. In yarinya da ta yi sallah kafarta a waje ba sallah. Dole ne a sitirce. A yi magana da makarantun, yaran su riƙa zuwa a cikin jakarsu da ko safa ce da za ta lulluɓe jiki inda za a yi sallah. Wannan yana cikin abubuwa da ya kamata iyaye su damu da shi, musamman galibin 'ya'yan namu a ina suke karatu ne? A private makarantu suke, wanda mu muke biya. To a riƙa halartar irin tarukan iyaye da malamai ɗin nan da ake yi, kuma a ba da shawara. 'Ya'yanmu ne biya muka yi aka kawo su makaranta, amma ba mu ƙyale su ta yin abubuwa ba tare da an lura da harkar shari'a a cikinsu ba. Su riƙa shiga mai kyau, in kuma an zo sallah to ya zama cewa kayan da suka suturce musu jiki suke sawa su yi sallah. Tunda wani lokacin za ka ga ɗan hijabin da ake ɗan iya abin nan nema iya gwiwar hannu wani yake, kuma kaga yarinya tana sallah duk nan hannun ba iya abin da aka halatta ya fita dama shi ne, ko ba haka ba ne? Yawwa, tafin hannu to sai ga wani tsintsiyar hannun gaba ɗaya tana waje, kafa duk a waje. Ya kamata iyaye su nuna damuwarsu akan waɗannan abubuwa a makarantu kuma a gyara su, tunda dai ana sallah a makarantar.
Jagorancin makarantar.
Eh, shine shi yasa na faɗi cewa a riƙa zuwa wannan tarukan na iyaye da abin nan. In mutum yana zuwa shine zai ba da shawara a karɓa. A samu jagororin makarantar a tattauna da su. Wallahi yan uwa musulmi, a zamanin da muke cikin nan, iyaye dai da suka tsuguna suka haifi waɗannan 'ya'ya, to wajibinsu ne fa su kintsa musu rayuwa. Mun shiga wani yanayi da tarbiyyar makaranta kaɗai ba za ta wadatar ba, in akwai ta kenan, in akwai ta ita kaɗai ba za ta wadatar ba. Ana haɗuwa da abokai, ana haɗuwa da ƙawaye, Zamanin wayoyin nan, duk yadda ake ɗaukar matakai yara kar su je makaranta da waya, wasu suna nan da ita. Kuma abubuwan da za su koma gefe su nuna wa ɗanka abin da bai taɓa gani ba kuma ya tsaya masa a zuciya, ballantana abin da zai gani yau ya gani gobe. Dole muna buƙatar zama da yaran nan, mu ja su a kusa fa, mu ɗora su akan addini. Babu wanda zai ɗauki nauyin yi musu wannan in ba mu ba. Wallahi kuma a kula da makarantun islamiyya, a dawo a dawo a sa yara a makarantun islamiyyan nan, a rage wannan lokacin wai extra lesson da ake akai har wajen 3. A tattauna da iyaye da makarantu, a tashi daidai lokacin da a hankalce lokaci ya yi, a zahar ɗin nan a tashi, kowane yaro ya dawo gida ya ci abinci, ya nutsu, ya ɗan huta. Ana yin la'asar ya tafi inda za a haɗa shi da Allah, a koya masa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ana cikin wannan hasara yanzu, mafi yawan mu mun fi damuwa da kai su makarantar boko, a ɗauko su a yi waye. Ita makarantar da za a koya musu islamiyyan nan, wadda ita muka fi buƙata. Wanda zai ce to na'am, ita muka fi buƙata. Yawwa, in baka ɗora su akan wannan hanyar ba yanzu, suna koma suna gama fa wannan primary. A yanzu wasu suna gama primary ma shikenan, su sun zama yan secondary, sun daina zuwa islamiyya. To balantana ya zama ɗan jami'a, ya zama ɗan jami'a, shi ma hankalinsa wai daidai da kowa. Ba a koya masa islamiyyar ba, bai san Allah ba, bai san manzon Allah ba, bai san kowa ba, bai san girmama yan na gaba da shi, duk wannan babu. Values dai da ya kamata a ce an ɗora mutum a kai na addini, galibin samari yanzu ba ruwansu da su, a titi suke ɗauka. To yana ɗaukar wannan hanyar TikTok da waye ɗin nan da mai, to shikenan kuma kai hasarar ɗan adam. Za ka yi mamakin abin da za ka samu a gidanka. Haka wallahi dole ne fa mu tashi. In dai ka haihu to akwai wannan nauyin a kanka. In dai ka kawo wani ɗa, kai ne sababin zuwansa duniya, to wallahi yana kanka sai ka ɗora shi akan tafarki. Ka kula, ku tattauna da makarantu a tsara yadda za a riƙa yi, kai ma a gida kai naka. Duk abin kallon da zai taɓar da yaro daga tunani mai kyau, yanzu suna nan kuma dama suna kawo abubuwa da yawa da za su lalata 'ya'yan musulmi. Canjin fa ana ganinsa, canjin ana ganinsa, ana ganin canji yana nan yana faruwa a cikin yaranmu da tunaninsu da tafiyarsu da sa kayansu da komai. Ka riƙa kula. Allah subhanahu ta'ala ya tsare. To kuma wala duk wanda ya zama sababin kawo wani yaro, to shi za a tambaya gobe kiyama akan lamarinsa da aƙidarsa da ibadarsa da matsayin addinin ma a zuciyarsa. Kai ne Allah zai tambaya, tunda kai ne sababin zuwansa. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Mun sani kullum ana karanta mana. Allah subhanahu ta'ala kyauta. Barakallahu fikum.